Barkanmu da dawowa. A kwanakin baya mutum ya shiga mining ɗin shi na Pi, zai ga akwai wani menene suka rubuta ne wanda zaka ɗan danna, za ga wani forms haka da aka maka tambayoyi zaka cika.
Yawwa.
Ina so a yi mutane bayani yawwa, survey.
Survey kenan. Eh, shi wannan survey ɗin mutane da yawa ma ba su ankara da shi ba. Kuma dalilin ma hakan da yake bai daɗe ba aka yi sauri aka canza wani update ɗin. Shi wannan survey ne na farko tambayoyi ne suke ma. Shin a community ɗinka kuna hada-hada da Pi Network? Ko kuma in kai ba ka yi, ka san waɗanda suke yi? In ka san waɗanda suke yi, su waye, kana da wani website nasu? Kuma hada-hadan da ake online ake yin shi ko offline ake yin shi? Duk za ka yi masu bayani. Sannan kuma a can gaba akwai inda za su tambaye ka shin kai kana da sha'awan ka fara hada-hada da Pi, ma'ana in kana da wani business da kake yi, wani physical ko wannan ko online business haka, shin kana da ra'ayi na karɓan Pi? In kana da ra'ayi na karɓan Pi, za su ce maka eh, za ka ce masu yes. Duk za ka je ka ciccike wannan abubuwan.
Na ga ma wani tambayan da suke cewa an taɓa biyan ka da Pi. Da sauransu.
Yawwa, kamar misali.
Ni ma kamar ni ma na rubuta kamar akwai wani program da muka yi aka biya ni da Pi. So kaga wannan ni ma na rubuta na ce eh, na taɓa yin program kuma da Pi aka biya ni.
Yawwa, in kana karɓa za ka faɗa masu, in ma baka karɓa duk za ka yi masu bayani. Idan kuma kana da wani business da kake yi, kamar yadda na faɗa, kana so ka ringa karɓan Pi, shi ma za ka yi masu bayani. So wannan shine survey, suna so ya zamana a local communities namu ya zamana ko ina lungu da saƙo ana amfani da shi. So wannan a ƙarshe in ka za ka ga inda idan ka cike kai submitting, za ka ji suna tambayan ka shin idan su core team ɗin suka tuntuɓe ka akan wannan bayanin za ka yi masu responding da shauran abubuwa.
Za ka iya
So kaga abubuwa ne wanda suna so su ƙara samun waɗanda za su ƙara karɓan Pi. Saboda in ka ce masu eh, kana da harka kaza, za ka ringa karɓan Pi, gashi kai harkan ka ba online ba ne, offline ne, ko kuma harkan ka online ne da amma kana da interest na karɓan wannan abu, to akwai yiwuwar za su zo su tuntuɓe ka daga baya akan wannan harkar domin samun wani ƙarin bayani a dangane da kai, ko kuma su ai guiding ɗinka akan wani abu, saboda ka nuna interest za ka ringa karɓan Pi ɗin, za ka ringa hada-hada da shi. So wannan shine survey ɗin. Da yawa ma mutane ba su ga wannan update ɗin ba, wasu kuma sun gani ma ba su san ma.
Ni ma ban lura ba amma ban san menene ba sai da wani abokina ya ce min da Allah in shiga zan gani in zan yi mining. Dan na yi mining kusan sau uku amma ban lura ba.
To ka gani.
Sai da ya gaya min kuma a take na shiga kuma na yi filling har na yi sauƙi.
Eh, so wannan shine kawai amfanin shi. Eh, sosai wannan kaman kana ba su, suna tambayan ka, kana ba su amsa ne akan abin da ka sani dangane da shi project ɗin da kuma kai yanda ka ɗauki project ɗin. Shin ka yadda za ka yi hada-hada da shi ko baka yadda ba?
Ni kuma sai in ga kaman Sidra tunda zai riga Pi shiga jama'a. Sai in ga in har mutum ya riga ya fara sanin Sidra, to idan Pi kuma aka fara amfani da shi mutum ba zai yi wahala ba.
Eh, ai Shimfiɗa ne sosai.
Kaman shimfiɗa ne.
Kuma gaskiya kamar yadda dai alamu suke nunawa, in dai Allah ya sa wannan project ɗin ya zama successful project na Sidra, so zai ba Pi ƙalubale sosai a duniya. Zai ba shi sosai, saboda hatta waɗanda ba musulmai ba za ka ga suna sha'awan abubuwa da ya zo akan tsarin musulunci.
Gaskiya ba ba cuta ne ai, ba cutarwa.
Za ka ga ba cuta, ba cutarwa. Kuma in ka duba tsarin su ba kamar irin shauran project da muka yi ba ne a baya, wanda za ka ga masu project ɗin su da kansu za su fito a Twitter ko a wasu social media handles ɗinsu, ka ji suna wannan hyping na project ɗin. Amma su Sidra ba za ka taɓa jin sai su yi wata 2 ma ba su sa wani update ba. Za su yi wata 2 ba sa magana kuma ba sa alƙawari. Ba sa alƙawari. Kaga yanzu kamar misali da aka ce watan Oktoba za a yi launching, ai magana ne kusan shekara ɗaya da ya wuce da suka faɗa.
Tun farko ne ma da aka fara.
Amma har yanzu a duniya ba wanda zaka tambaya ka ce Oktoba nawa ga wata za a yi launching ya faɗa ma.
Na ma so maka wancan tambayan sai na manta ƙwarai tunda ba su sa October kaza ba ne.
Yawwa, so za ta iya yiwuwa kaga kamar yadda muka sani akwai project da dama wanda za su zo su ce rana kaza za a yi launching, ranan kuma ta zo a ɗaga. To su saboda abu ne komi akan tsarin musulunci, ka ai alƙawari a saɓa, to ba za ma a sa ranan ba.
Saɓa. Sai dai in ya wanzu ya wanzu kawai.
Idan lokaci ya yi kawai za ka gani.
Kawai za ka gani.
So misali in suna da niyyan yin launching ɗin ne farkon watan Oktoba, to dama ba su faɗa ma farkon watan Oktoba ba, sai lokacin ya zo wataƙila ba a gama shirye-shirye ba. Kaga dama ba su yi ma alƙawari ba bare ka sa rai. Idan aka kai shi tsakiya, nan ma ba su gama ba, kaga ba su yi ma alƙawari ba. Haka Har dai watan. Wanda kuma a wannan Oktoban da suka sa, suna da tabbacin cewa insha Allahu za su gama, in dai ba wani abu ne ya zo ya faru ba, suna da tabbacin za su cika alƙawari a cikin wannan watan dai na Oktoba.
Wato dai suna da kamanceceniya da Pi ta wajen ɓoye sirri.
Suna ɓoye sirri sosai.
Eh, in ka lura Pi Network za ka ji kawai sai dai ka wayi gari ka ga abu kawai.
Shi ma Pi za ka ga ba su cika Ka ga abu. So su ma haka kuma, musamman ma wahalan da su Sidra suka sha. Saboda gaskiya samun project da ya sha wahala irin project ɗin Sidra sai an bincika shi.
Saboda shi ya zo da fuskan addini.
Ya zo da fuskan addini.
Kuma ka san Addini na Musulunci yana samun ƙalubale a duniya da sauransu.
Sosai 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 sosai. Kuma kamar yadda na faɗa, rashin maganan su, kamar yadda ka kawo na Pi, sai dai kaga sun yi abu haka. Su ma Sidra yanzu kaga kawai tashi aka yi aka ga sun ɗauke wurin registration na Sidra.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ba wanda ya sani, ba wanda ya sani. Yanzu duk da dai ma yanzu akwai hanyar da zaka iya bi in mutum nashi ya buɗe, akwai hanyar da ake bi, wata 'yar dabara da ake in zaka yi sabon rijista ka yi. Amma dai ainihin wurin registration yadda muka saba a da, sun riga sun cire shi yanzu.
Kaga an nuna cewa fa an gama.
Yawwa, sannan yanzu kiran da zan yi musamman ga waɗanda ba su yi KYC na Sidra ba, su yi ƙoƙari in dai an ba da dama su yi KYC.
An rufe ne yanzu?
A ba a rufe ba tukunna, amma dai yanzu an tafi suna upgrading, wanda idan ya dawo.
Ina ganin kamar ya dawo fa da safen nan. Dan na ɗan samu da ƙyar nima tun kwana 3, sai yau ne ya buɗe hannun iya
Ka gani? So in ya dawo mutane za su je su yi KYC, saboda kamar yadda muka faɗa, duk abin da za su yi ba sa cewa zuwa lokaci kaza za mu yi kaza, sai dai kawai kaga an aiwatar da abu. Kuma shi mai wannan project ɗin, Muhammad Aljafari ɗin, ya faɗa cewa duk wani account da ba a yi ma KYC ba za a yi burning ɗin shi ne. To yaushe za a yi burning ɗin baka sani ba.
Baka sani ba.
Sannan kuma duk waɗanda, misali in kana da mutane a ƙarƙashin ka, to ka tabbatar kowane mutum referral ɗinka ya yi KYC. Saboda idan bai KYC ba, ka san in kai referral ɗin mutum za ka samu guda 10 da shi. To idan bai tsallake KYC ba, kai ma da aka ba 10 nan za a kwashe shi a ƙona shi. So kaga aiki ne ba wai
Kaga ai an ja mana.
To ka gani, aiki ne wanda dole sai an tashi an faɗakar da mutane.
Gaskiya an ja mana. Da Allah jama'a, duk wanda ya san ni referral ɗin shi ne ya haƙuri ya KYC. Kai!
To wannan so kaga za a zo
Ni nake tunanin na kusa 1000, ashe za a zabge ni kenan.
So ka gani.
Subhanallahi wa bihamdihi.
To wannan shine gaskiya dai batu akan Sidra. Sannan kuma KYC Sidra yana da wani abu da mutane ba su ankara da shi ba, saboda na samu wannan matsalolin da dama. Za ka ga ni nema mutum KYC da hannuna, amma bayan kwana ɗaya biyu sai in zo in ga babu KYC. Saboda su KYC su za ka iya deleting ɗin shi.
Baka sani ba.
So ko kana sane za ka iya deleting. To yawanci wanda abun haka ke faruwa da su, waɗanda ba su sani ba ne. Sai su je su danna delete na KYC, ba kamar shauran KYC ba ne irin na Pi, na irin su Remitano.
To ka gani. Sai ya tambaye ka delete ko kaza kaza.
Yawwa, shi wannan bayan ka yi KYC ka tsallake, za ka iya zuwa ka goge shi in kana so.
Baka sani. To.
Za ka iya zuwa. To mutane da yawa sun goge nasu. Na samu wannan complaint ɗin.
Ni tsakanina da Sidra ai sai dai in danna mining kawai in fita.
Duk wanda ya ga KYC ɗin shi ya nuna confirm, ba ruwanka da shiga wurin KYC, kawai mutum ya ci gaba da mining. In dai KYC ka ya nuna confirm, so ka riga ka tsallake KYC, ba sai ka ringa komawa wurin KYC ba, don in ma ka koma ba abin da za ka yi.
Haka ne.
In dai ba deleting ɗin shi mutum yake so yi ba. So wannan dai shine a jan hankali dangane da wanda suka yi KYC da kuma waɗanda ba su yi ba. Waɗanda ba su yi ba su yi ƙoƙari a su yi, sannan kuma waɗanda suka yi so su ankara sosai, saboda akwai wurin delete. Kan mutum ya je ya saki baki yana da KYC kuma bai san ya yi deleting ɗin shi ba, bai sani
Allah shi kyauta. Masu kallon ina fata mun amfana ƙwarai da gaske. Bari mu je.